أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا، فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم، فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillahi, Allah ya maido mu cikin falalarsa da rahamarsa, za mu ci gaba insha Allah. Qulna ihbitu minha jami'a fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Mun ji yadda kissar Annabi Adam alaihi salam da Iblisu ta kasance tun daga halittarsa, cewa ya masa sujjada. Iblis girman kai da son zuciya da hassada suka hana shi wa Annabi Adam alaihi salam sujjada. Don haka wa'innan su ne manya-manyan laifuffuka da suka fara faruwa a doron ƙasa wanda aka saɓa wa Allah da su: girman kai da son zuciya, sannan kuma da hassada. Shi yasa wata aya Allah subhanahu wata'ala yake ce mana: wala tattabi ahwa allazina la ya'lamun. In dai ba jahili ba, to lalle ba wanda yake ɗaukar ɗabi'a ta girman kai. Sannan kuma ɗabi'a ce mai munin gaske hassada. Hassada, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tana cinye kyawawan ayyuka kamar yanda wuta take cinye busassun itatuwa. Allah ya tsare mu daga wa'innan munanan ɗabi'u. Ƙur'ani yana gaya mana lalle mu gyara zukatanmu da zikiri, domin ita rai yanda Allah ya halicce ta yana cewa innan nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Lalle ita rai tana umartar mutum da mummunan aiki sai dai wanda Allah ya masa rahama. Shine Allah ya sanya mu cikin wa'inda ya masa rahama. Sannan Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana cewa a cikin littafin sa na Ruhul Adab, yana cewa lil nafsi aibun, lil fu'adi aibun, lil ruhi aibun. Da ran mutum da zuciyarsa da ruhinsa duka suna da aibobi. To don haka abin da ake gyara su baki ɗaya shine zikirin Allah. Ala bi zikirillahi tadma'innul qulub. Da zikirin Allah ne zukata suke samun natsuwa. Don haka lokacin da Annabi Adam alaihi salam Allah ya umarci Iblis da mala'iku su yi musu sujjada, to lokacin da mala'iku suka yi sujjada ta farko, suna ɗagowa, ita ce umarnin da Allah ya masu, sai suka ga sheɗan shi ya ƙi yin sujjadai. To don haka sai suka koma suka ƙara yin sujjada ta biyu domin godiya ga Allah. Shine sujjada ta zama guda biyu. Sun yi wannan ta farko ta umarnin Allah ce.
Ta biyu kuma godiya ce da Allah da bai jarrabce su ba da irin abin da aka jarabci Iblis da shi na ƙin yi wa Annabi Adam alaihi salamu sujjada. Don haka mala'iku suka yi sujjada biyu, ga ta umarni ga kuma ta godiya. Shine a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna cewa idan wani abun farin ciki ya zo masa, an ce sai ya duka ya yi sujjada saboda godiya ga Allah. To kuma fito da Annabi Adam alaihi salam da aka yi daga aljanna, an shigar da shi ne don a ɗanɗana mashi irin ni'imomin da Allah ya tanada a aljanna, domin hikimar Allah ta riga ta zarti cewa zai dawo bisa doron ƙasa. To sai kuma ya bi hanyar da zai koma wannan ɗanɗanon ni'iman da aka yi masa a cikin aljanna, shine ta hanyar yin aiki na ƙwarai. Faman tabi'a hudaya ɗin nan da aka ce wanda ya bi shiryar Allah, to shine wanda ya kama hanyar da zai koma aljanna. Hakan kuma an ba mu darasi ne cewa mu 'ya'yan Annabi Adam alaihi salam, idan mun yi zunubi ga yadda za mu tuba. Ma'ana su annabawan Allah ba sa yin zunubi. Da abin da yake faruwa da su, kamar dai a ce ana yin tamsiliya, kamar dirama. In aka yi dirama, a cikin dirama aka ɗauki mutum ya faɗi ya mutu, an kai shi kabari a cikin diramai, sai ya zama hakan da an gama shi kenan ko? Saboda haka annabawa idan wani abu ya faru mai kama da haka, to mu ne ake ba darasi, su ba sa wa Allah laifi. To idan mun yi laifi ga yanda za mu tuba. Fatalaki Adam min rabbi kalimatin fataba alai ɗin nan, cewa Annabi Adam alaihi salam, yanda Qur'ani ya kawo addu'ar da yayi, ya roƙi Allah ne: "Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Cewa Allah, haƙiƙa mu mun zalunci kanmu ta hanyar cin wannan itaciya da Allah ya ce kada a ci. Kuma abin da ya sanya suka yi haka, su suna ganin ba wata halitta da za ta yi rantsuwa ga Allah kuma akan ƙarya. Saboda haka in ban manta ba, Iblis ya rantse masu, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Ya rantse masu cewa lallai nasiha ce ya masu dan ya nuna masu abin da za su yi su dawwama a cikin aljanna. To Allah dama ya riga ya zartar da hikimarsa hakan za ta faru. Annabi Adam alaihi salam, a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa Annabi Adam alaihi salam kalmomin da aka mishi ilhama da su shine yake cewa: "Ya rabbi bi Muhammadin illa gafartana," sallallahu alaihi wasallam, cewa ya Allah, mun kama kafa da Annabi Muhammadu, ka yafe mamu, sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya tambaye shi: "A ina ka san Muhammadu sallallahu alaihi wasallam?" Sai ce: "Ai lokacin da aka busa man rai, da raina ya zo wajen hanci na atishawa, to ina ɗaga kaina sai na ga duka mamlakatun Rahmani an rubuta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce tun daga nan na gane cewa lallai wannan wani babban mutum ne mai darajar gaske wanda ka jera shi da sunanka a haɗe. Daga gama la ilaha illallahu, to Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shine zai biyo baya. Don haka a wata aya sai take cewa summa jtabahu rabbahu fataba alaihi wahade. Bayan Annabi Adam alaihi salam Allah ya laƙana mai wa'innan kalmomi na tuba, ya tuban ma Allah, shikenan sai kuma Allah ya zaɓe shi da falalarsa kuma ya karɓi tubarsa, ya ƙara sansa, ya ce inna Allaha yuhibbu tawwabin. To don haka sai baƙin ciki kuma ya ƙara kashe shaiɗan. Mi ya sanya kuma yanzu Allah zai sake sabuwar soyayya ga Annabi Adam alaihi salam, sannan kuma zai tabbatar da cewa ya zaɓe shi a cikin sauran halittunsa baki ɗaya? Sai shaiɗan a halin hassada ya ƙara juyo mashi da kuma nadama. Ya ce da man ya sani cewa idan laifin nan da kaman ya zama kamar laifi na cin itaciya, da ya san haka zai zame ma Annabi Adam alaihi salam daga baya, Allah ya zaɓe shi ya so shi, to ai da ya sani bai sanya su sun ci wannan itaciyar ba, da ma dai shi ne ya ci itaciyar don ya samu zaɓin Allah da soyayya Allah. Kun ga dai har wa yau hassada kullum wanda ake ma hassadai ƙara Allah a ɗaukaka shi Allah yake yi, yana ƙara bunƙasa al'amarinsa ko? Saboda haka mun ga yadda shaiɗan yawa Annabi Adam alaihi salam hassada. Hassada kuma da ya yi a wurin shaiɗan Sai Annabi Adam ya ƙara samun matsayi, ya ƙara samun kusanci tsakanin shi da Allah fiye da kafin lokacin laifin, in ya zama kamar laifi yadda aka nuna mamu. Don haka a Shehu radiyallahu anhu yana cewa ita hassada wani irin alƙali ne mai adalci wanda take kashe wanda ya yi kafin ta kashe wanda aka yi mawa. Sai kawo kissar wani bawan Allah, mutumin kirki, wanda shi zuciyar shi tas take, ya sauka baƙunta a wani gari. Yana zowa sai ya haɗu da waziri. Waziri na zuwa da shi fada kullum kullum. Sarki ya gane salahar wannan mutum. Shikenan sai sarki ya riƙa matso da shi inda yake. In wani abu ya kama, sai sarki ya tambaye shi na hukunci, saboda ilimi da gare shi, sannan kuma gashi salihi. A hankali a hankali waziri yana lura da wannan kusancin sarki da wannan baƙo, sai hasada ta zo a zuciyar shi. Shedan ya kunna mai wahala ko? Shikenan yana nan yana ƙullata shi, yana ta tunanin yanda zai yi ya ɓata tsakanin shi da sarki, yanda sarki kullum yake ta matsa da shi kusa da shi. Shikenan ran nan sai ya je ya ƙulla ƙarya, sai ya ce ma sarki, wannan baƙon fa ya samu fuska, ga can yanzu yana cewa sarkin nan ma bakin shi wari yake yi, in yana magana haka nan nike daurewa in tsaya kusa da shi saboda warin baki. Shikenan sai ya gaya ma sarki ga abin da baƙo yake ciki. Shikenan ya ce, ka lura ma, in kana magana nan gaba za ka ga har rinƙa rihe bakin shi, riƙa rihe hancin shi yake yi saboda kai ya ji warin bakinka. Kaga ya riga ya gama tozarta ka a cikin mutanenka. Sai ya koma ranan kaman gobe za ya sake dawowa wurin fada. Sai aka dafa abinci da tafarnuwa. Sai da suka ci suka ƙoshi, sannan sai ya ce ma baƙo, ab, ai ko na mance. Sarki gashi kana zama kusa da shi, shi ko baya son warin tafarnuwa. To yanzu ya za a yi? Sai ya ce mashi, to shawarar da zan baka, idan ka je wurin sarki za ka yi mashi magana, ka rinƙa sa hannunka kana ɗan rihe bakinka don kai ya ji warin tafarnuwa. Kin ga makirci kenan ko? Shi kenan in sarki ya auna da maganar shi da aikin da ya gani, ya zai ce? Zai tabbatar da gaskiya ne ko? Shikenan wan shekare suka taho wurin sarki, ya zauna inda yake sarki yake zaunar da shi. Ana fara magana sai sarki ya ga mutum yana tare bakin shi. Me zai bashi? Fassara abin da waziri ya gaya mai ko? Shikenan sarki ya fahimci lallai waccan maganar da aka haɗa ta daidaita ko? Shikenan kawai da ya fusata sai ce a bashi biro da takarda. To a ƙa'idar sarkin, idan za a samu wani gwaggwaɓan alheri, to shi ke rubutawa da hannun shi ya sa a envelope, sannan aiki wanda za a ba alherin da hannun sarki. To a ranan fusata ce da wata hikima ta Allah, sai Allah ya hana sarki ya sa wani ya rubuta wannan alheri, ya rubuta wannan sharri. Sai ya rubuta da kanshi. Kamar misali yanzu a Katsina, a ce to ga takarda ka kai Abuja, in an je a kai ma shugaban ƙasa, me mutum zai tsammanin? Wani babban alheri za a samu ko? Shikenan aka ba baƙo, aka rubuta a cikin takarda, wanda ya kawo wannan takardai idan ya zo a fille mai kai, a kawo kururrumin nan. Shikenan sarki ya gama rubuta, ya linke a envelope, aka ba baƙo. Baƙo ya amsa. Yana ansa, wata hikima ta Allah kuma, sai wannan ciwon hasada ya ƙara tunkuɗo waziri. Sai ya koma ta gefe guda, sai ya tare shi. Ya aka ce ne? Ya ce aike na aka yi. Kamar misali daga nan a ce aike na aka yi in kai wannan takarda Abuja, gashi gashi. Sai ya ce a'a, to ka san yadda za a yanzu, ka koma gida ka zauna kwana 2, sai in na dawo. Kaga kai baka san gari ba, ni ya kamata in je in kai wannan saƙo. Ya ce a'a, ban yin laifi wurin mai martaba. Ya ce a'a, ba wani laifin da zaka, kar ka ƙara hitowa a ganka, balle a gane cewa baka je aike ba. Ya lallaɓa, yaudare shi a yanda yake gani, sai ya anshi wannan takarda ya tafi. Yana zuwa aka buɗe takarda aka warware, sai aka ce to a taho, aka nemo takobi, aka ɗauko masu aiki. Ya ce wallahi ba ni aka aiko ba, wanda aiko aiko yana gida, ba ni ba ne ba. Ya isa? Wa suka gani? Shi. Ba wata wata, aka filla kan waziri, aka sako kururrumi aka kawo.
Shikenan, kahin ya iso, a iso gida da wannan saƙo, sai sarki ya ce, wai kwana biyu ban ga waziri ba, lafiya? A je gida a gano. Shikenan, aka tafi gidan waziri, aka sallama, aka tadda baƙo. Subhanallahi. Aka ce, to ai waziri bai nan, amma dai wannan baƙon yana nan. Aka ce, to a kirawo shi. Ya zo. Yana zowa an kawo kururrumin kai. Ya juya sai ya ga kanwa? Waziri. Subhanallahi. Shikenan ya ce, to a kirawo baƙon nan. Sarki ya matso da shi, me ke tsakaninka da waziri? Ya ce, lahiya lau muke zaune. To ya aka yi da na aike ka baka je ba? Kaji, kaji, kaji yadda muka yi da waziri, ya gaya mashi. Sai ce, to al'adal hasidin ya qatilul mahsud qabla an ya qatilul hasidu qabla an ya qatilul mahsud ilai. Ya ce ita hasada adalci ne da ita, tana kashe wanda yake yin ta kafin ta kashe wanda aka yi mawa. Kun ga? Sai ya ce, to ma wannan baƙo, ka taho, yanzu kai ne waziri. Allahu akbar. Kaga me ya ja mishi? Kyakkyawan zuciya. Shi kuma waziri me ya ja aka kashe shi? Hassada. To hassada ba ƙaramar fitina ba ce ba. Haka kuma akwai wani bawan Allah da aka yi, shi ma Allah ya sanya mutumin kirki ne, maƙwabci da maƙwabci. Shi tsakanin shi da Allah yake zaune da maƙwabcin shi. Haƙƙin maƙwabtaka da abin da ya samu yana kulawa. To shi kuma ashe ɗayan maƙwabcin ƙullace yake da shi, bai son ko kaɗan ya ga ya samu ci gaba. Shi kenan ran nan sai wannan bawan Allah, kamar misali kun san muna da ɗabi'a in mutum ya je wani wuri, kamar ƙauye ka je da yaro, sai a ce an ba shi kaza, ko? Shi kenan ana ba yaron gidan kaza, sai ce to bari a zo da ita sai a kiwata. Shi kuma wannan maƙwabci ƙyalla idon shi da wannan kaza, sai hasada ta zo zuciyar shi. Wannan kaza fa in ya batta aka ci gaba da kiwonta, tana iya jaza mai arziki. Saboda haka bari ya yi san yanda zai yi ya halakar da kazar don kada ya samu ci gaba. Shikenan yana ta dakon ya zai yi, ya zai yi. Ran nan kaza na hitowa kawai sai aka halbe ta, sai aka ɗane ta kamar yadda ake halbin danƙo haka. Gar gar gar, kamar kaza za ta mutu. Bawan Allah ba maƙwabci sai yanke kaza, sai ya sallama gidan maƙwabcin shi. Ga kazan nan an ga za ta yi musai ne aka yanka, saboda haka ga shi. Shi kuma bai nan lokacin, sai da ya dawo gida, iyalin shi suka nuna mai, gashi, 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 ga abin da maƙwabcinmu ya yi. Ya ce, Allahu akbar, ashe haka wane yake so na, yake ƙaunata, har ya ga dukiyata za ta lallace, kazata da te musai ƙwamma ya kawo mani, amma na ji daɗi. Ya leƙa ya mashi godiya, ya ce to a hura wuta a gyara kaza. Kafin a tsitsige kaza, sai Allah ya sa a cikin garin, kaman a ce hakimin garin, sai wani mashahurin baƙon malaminsa. Shikenan sai yana ta tunanin me yake so a mai hidima, sai aka tambayi malam, malam, wani abu kake so a yi ma hidima da shi? Sai ce shi kaza kaɗai yake so. Kuma Allah da rahamar shi aka zagaye garin, irin kazar da yake so ba a same ta ba. Sai aka zo wannan gidan ana ta cigiya, ko da ba ta saidawa ba ce ba, a yi mata kuɗi a saya saboda sarki zai saya. Shikenan sai aka ce sai dai yankakka ga ta nan wurin ana shirin gyarawa. Sai aka ce to ya kawo. Ya ansa, aka ce nawa zai saida? Ya ce a in tun da dai sarki ke so, ai na ban mashi, ba komi. Kin gani, duk da haka dai halin kirkin nan nashi yana nan. Da niyyar ƙaruwa ya ta, amma tun da Allah ya ƙaddara haka, ya ɗauki ƙaddara. Ko? Shikenan aka arshi kaza, aka je aka kai ma sarki. Ya ji daɗi, ya ji daɗi, aka gyara ma baƙo, baƙo ya ji daɗi, baƙon malami ya addu'a, ya addu'a, ya addu'a, ya sa albarka ya tafi. To wannan addu'a da aka yi ma sarki ta ƙara jawo hankalin shi da menene asalin samun wannan addu'a. An faranta ma malam da abin da yake so na kaza ko? Saboda haka ya kira fadawa, aka shirya 19 ta arziki, aka ce a je a kai ma wannan maƙwabci tukwici na abin da ya ba da na kaza. Daga ciki an ce har da doki aka bashi. Suna zanne kawai aka yi sallama, ya dinga ganin mutane na shigowa da abin arziki da alheri kala-kala. Aka ce to wannan daga ina? Ya ce ai sarki ya ce a kawo maka Saboda ya ji daɗin abin da kai mashi, malamin shi, saboda ga abin da ya ce a kawo maka. Maƙwabci fa yana kallon wannan abu ya ce, kash, da na san yanka kazan nan za ta ja mai alheri, da na sani ban yanka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ga sharrin hassada kenan ko? To Allah ya tsare mu daga sharrin hassada. Shine abin da Iblis ya yi da ya ga Allah ya zaɓi Annabi Adam alaihi salam, ya ƙara son shi, ya zaɓe shi, sai ya ɗauka cewa lallai daman ya sani bai yi sanadiyar da suka ci itatuwan nan ba, dama shi ne ya ci. Allah ya tsare mu. To daga nan sai Allah ya ce qulna habidu minha jami'a, ya ce ku sauko daga aljanna ku dukan. Annabi Adam alaihi salam da shedan ɗin da iyalinsa da mu 'ya'yansa da muke a cikin jikinsa. Allah ya ce to duka kowa ya sauko ƙasa. Fa imma ya ce yannakum minni hudan, idan shiriya ta zo maku daga gare ni, faman tabi'a hudayya, wanda duk ya bi shiriya ta, fala khawfun alaihim, babu tsoro a gare su, wala hum yahzanun, sannan kuma ba za su yi baƙin ciki ba. Dukkan wanda ya bi abin da Allah yake so, ya kiyaye shi gwargwadon iko, to lalle Allah ya tabbatar ba zai jarabce shi da bala'in tsoro ko a duniya ba ko a lahira. Allah ya sa mu jiki. Ma'ana zai zamo cikin waliyan Allah. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. To Allah ya sa mu zamo masu tsoron Allah na gaskiya. Sai ce wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, wanda suka yi kafirci kuma suka ƙaryata ayoyinmu. Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nar, wa'innan su ne wa'inda za su zamo ma'abuta shiga wuta, hum fiha khalidun. Allah ya tsare mu. Allah ya ce za su dawwama a cikin wutan nan. Allah ya tsare mu.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa aufu bi ahadi ufi bi ahadikum wa iyaya farhabun. Allah sai koma yana kiran a bani Isra'ila, wanda a da jama'a biyu ne, a mutanen Annabi Musa alaihi salam, sannan kuma da waɗanda suka riska zuri'ar Annabi Yaqub alaihi salam, saboda shi ne ainihin ake cewa Isra'il ɗin. Kullu da'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, shine Annabi Yaqub alaihi salam. Shikenan Allah ya ce ya bani Isra'ila, ya ku ‘ya'yan manyan mutane. In ban manta ba, Annabi Yaqub alaihi salam shine baban Annabi Yusuf alaihi salam, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake mishi kirari da Karimi ibnu Karimi ibnu Karimi ibnu Karimi, saboda annabawa ne tsatsansu duka. To shine yake kiransu da cewa su fa 'ya'yan manyan mutane ne, annabawan Allah masu ilimi. Uzkuru ni'imati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imar da na yi maku ni'ima da ita. Ma'ana ana nufin su yi godiya a bisa ni'imar da Allah ya masu. Wa aufu bi ahadi, ku cika alƙawarina. Alƙawarin nan shine na cewa in har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riske su a lokacin da annabin su ya riga ya kawo masu wani littafi ko wani addini, to lallai su aje wannan littafin da tsare-tsaren da ke cikin shi, su bi tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin dukkan annabawan da Allah ya aiko kaf ɗinsu da addinin musulunci ya aiko su da shi, illa abin da yake canzawa tsarin shari'a. Yana cewa likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowane Allah ya tsara masu tsarin shari'ar su da yanda Allah ya tsara masu yanda za su tafiyar da rayuwarsu. Saboda haka sai ya ce masu ku tuna ni'imar da Allah ya maku, sannan kuma wa aufu bi ahadi, ku cika alƙawari na, ufi bi ahadikum, ni ma zan cika alƙawuranku.
Saboda in har alkawarin da Allah ya yi ma kansa cewa idan Allah ya taimake ka, kai imani, kai aiki na ƙwarai, to abin da zai zamo sakamakonka shine rahama Allah ya shigar da kai aljanna. Shine ya ce wa ufi bi ahadikum, ni ma zan cika muku alkawarinku, wa iyaya farhabun, ni kadai za ku ji tsoro na a matsayinku na masu ilimi. Domin duk littattafan da Allah ya aiko sai da aka sanyo siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yanda kowane irin abu nake a rayuwarsa, a jikinsa, a ɗabi'unsa, hatta mutanen da zai zauna tare da su, hatta garin da zai zauna, sai da Allah subhanahu wata'ala ya ba da bishararsu a cikin littattafan da suka gabata. Don haka ne ma wani wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya riska a wannan lokacin yana cikin wannan addini, ana ce mashi Abdullahi bin Salam, mutum ne mai ilimin Attaura sosai da sosai. Shikenan mutanen shi suna kiran shi malaminmu, ɗan babban malaminmu, mutumin kirki, ɗan mutanen kirki, kirarin da suke mashi kenan. To ran nan sai ya ga ya riga ya karanta a cikin littattafan da suka gabata cewa ga siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga yadda rayuwar shi za ta zama, ga tsarin yadda jikin shi yake, da yanda duk Allah ya sanya mashi khatimun nubuwa, da kyawawan halittun da Allah ya tsara a jikin shi, wanda Allah bai taɓa tsara wata halitta mai kyau ba irin tashi sallallahu alaihi wasallam. To nan take wannan bawan Allah ya zo ya ba da gaskiya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya shiga musulunci. Shikenan manzon Allah sallallahu alaihi yana ta kiran mutane dai su zo su shiga musulunci. Sai wasu suke cewa to ai duk wanda yake da ilimi a cikin addinin nan namu ba zai aje addinin nashi ba ya zo ya kama naka. Shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su wane ne babban mutum a cikin su, sai aka faɗi mashi wannan bawan Allah Abdullahi bin Salam ya riga ya sallama, ya yi imani, ya shiga musulunci. Sai ya ce to a ɓoye shi a bayan labule, a kirawo su a ji in dai za su faɗi gaskiya. Da Abdullahi bin Salam yana bayan labule kamar yana wani wuri can da nisa inda ba za su gan shi ba. Da suka zo aka tambaye su ya suke da shi, suka ce ai malaminmu ne, ɗan babban malaminmu ne, mutumin kirki, kaza kaza kaza, suka yi ta yaban shi. Bayan sun gama sai ya fito ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To tunda wanda suka amince da shi sun yarda da shi ya ba da gaskiya, in dai da gaske shan su suke, me ya kamata su ma su bi shi. Ai yana hitowa ya ce haka, sai suka ce ai wannan mutumin banza kenan, dan mutanen banza. Ka ga me ba gaske suke abin da suka faɗa ba ko? To saboda haka duka annabawan da suka gabata an tabbatar da siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littattafansu. A ciki ma akwai wanda zamanin Annabi Musa alaihi salam Allah ya wa Annabi Musa wahayi lallai ya je ya sallaci gawar babban waliyina. Annabi Musa alaihi salam ya tambaya shi wannan mutumin wani irin aiki ya Allah ya kira shi da babban wali. Aka ce aikin da ya yi shine duk sanda ya buɗe littafin Attaura ya ga sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad, to sai ya sumbanci wannan suna saboda soyayya. To shine radda ya rasu Allah ya ce Annabi Musa ya je ya sallaci sallar gawar wali. To ina ga wanda kullum yake ma Annabi salati, kullum cikin salati ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine hanyar da Allah yake ɗaukaka darajar mutum a duniya ko a lahira. Allah ya ƙara mana sansa.
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bi wa la tashtaru bi ayati thamanan qalilan wa iyaya fattaqun. Allah ya ƙara jaddada masu cewa lallai wa aminu bima anzaltu, ku yi imani da abin da na saukar, musaddiqan lima ma'akum, abin da yake gaskata wanda yake gabaninku. Shine dukkan littattafan da suka zo An tabbatar da cewa zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan, sannan kuma idan ya zo, kowane annabi ya aje annabtarsa da manzancinsa ya koma mabiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah yana ƙara gaya masu, musaddiqan lima ma'akum wala takunu awwala kafirin bi, kar ku zamo farkon waɗanda za ku kafirce bayan kun riga kun san da zuwan babban manzo, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa iyaya fattaqun, Allah ya ce ni kadai za ku ji tsoro na. Duka wannan shine ya jawo lokacin da wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya zanna a wurin manya-manyan Kiristoci gabanin risalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya jijji tarihi da irin yadda aka zubo bisharori na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littattafan da suka gabata, har ya ji cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai sauka a wata ƙasa mai dabinnai, shine Madina. In ya rabu da wannan babban fasto ya sallama da shi, sai ya koma gurin wani. In ya rabu da wannan, sai ya mai ishara ya koma gurin wani, har lokacin da Allah ya haɗa shi da wani shi ma. A wannan lokacin a cikin addinin nasu suna ganin cewa ga abin da suke yi, akan nuna wani a ce shine mutumin kirki. To shikenan, shi wannan bawan Allah daga cikin sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Salmanul Farisi. Kasancewa an ce asalin inda yake a gidan sarauta ne yake, a gidan da ake ji da shi, mahaifin shi yana kula da shi sosai. Amma tun da ya ji labarin a inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai bayyana, ya ɗaukan maran shi dukkan wahalhalu na tafiya da imtihanonin da ya sha, lalle sai ya riski inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Har ya zo inda aka ɗauke shi bawa, a taƙaice kenan, yana zowa wurin wannan mutumi, sai aka tura shi gona aikin dabinnai. Yana nan sai ya hau bisa dabino ana tsinkowa ana aiki, sai ya ji wani ya zo ya gaya mashi, yana ba shi labari, shi ubangidan nashi, cewa ai lallai ya ji labarin wani mutum ya sauka a Madina, ga siffofin shi, ga siffofin shi, ga yadda yake, ga yadda yake. Shi kuma sai ya tabbatar da wannan ilimin da ya sani baya cewa irin siffofi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin alamomin da ke za a gane shi shine akwai katimun nubuwa a bisa kafaɗarsa, sannan kuma shi baya cin sadaka sai dai kyauta, sallallahu alaihi wasallam. Shikenan Salmanu ya riƙe wannan a cikin zuciyarsa. Yana zuwa kawai aka ce sai ya zabura, sai ya faɗo daga bisa iccen dabinan nan, sai ya sa baki cikin magana, sai aka fatse shi ya je ya ci gaba da aikin shi. Tun daga wannan lokacin da aka bashi sallaman da aka bashi na dabino, aka ce sai ya tafi ya kama hanya zuwa Madina. Ya je nan, ya je nan, ya je nan, har Allah ya sanya ya riski inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da sahabbansa. Shikenan yana zuwa sai ya ibi daga cikin wannan dabino, sai ya je sallama, sai ya ce ga sadaka. Da ya yi sallama ya ce ga sadaka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ishara wa sahabbai, to gashi nan su ɗauka su ci. Sai a ran shi ya ce na ga ɗaya. Shikenan sai ya ƙara zuwa ya ibi wannan dabino, sai ya kai ya ce ga kyauta, wannan kyauta ce ya kawo. Aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin wanda suka sa hannu suka ɗauka suka ci, ya ce na ga biyu. Sannan kuma sai ya dinga zagaye-zagaye. Da ya sake dawowa, yana so ya ga mayafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka, ya gani katimun nubuwa ta gefen kafaɗarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya haska mashi abin da ya zo yi, sai ya ɗan saukan mishi da wannan mayafi. Kawai sai ya ga wannan haske na katimun nubuwa, shi Salmanu radiyallahu anhu. Daga nan aka ce ya sumbanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana jin daɗi, ya ce lallai shi yau ya riski abin nufinsa. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda tsananin soyayyar da wannan bawan Allah yake masa, yana cewa Salmanu minna ahlul baiti, Salmanu lallai yana daga cikinmu a ahlul baiti. Shine har Shehu Ibrahim radiyallahu anhu daga cikin mu'jizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kawo a cikin diwaninsa, Ya ambaci Salman al-Farisi radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Wala talbisul haqqa bil baɗili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Har yanzu dai Allah yana ƙara faɗi cewa wala talbisul haqqa bil baɗili, bayan cewa ku yi imani na gaskiya da kuma abin da aka tabbatar a cikin littattafan da suka gabace ku. Sai ce to wala talbisul haqqa bil baɗili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Kar ku rinƙa yamutsa ƙarya da gaskiya don ku ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamun, alhali kuna sane. Duk wanda baya so a fahimci gaskiya, to shine zai dinga hayaniya yanda zai ruɗa mutane kar su fahimci gaskiya su gane inda take. Allah ya tsare mu.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Wa aqimus salata wa atuz zaka warka'u ma'ar raki'in. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya kawo mafita cewa duk yadda al'amura suka cakuɗe suka dame, duk yadda aka gane aka rasa gane ina za a bi, to sai cewa aqimus salata wa atuz zaka warka'u ma'ar raki'in. Ku tsayar da sallah kuma ku Badar da zakka. Warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'u tare da masu ruku'u, ma'ana ku je ku rinƙa yin sallolin jam'i tare da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan abin da muka ji a Ƙur'ani cewa ana magana ishara zuwa ga wasu jama'a, to lalle Ƙur'anin nan fa da mu yake. Don haka duk abin da kake nema na samun mafita, duk abin da ya cakuɗe maka, to lallai ka tashi kai sallah ka roƙi Allah, insha Allahu Allah zai kawo maka warwara. Wa aqimus salata, Allah ya ce ku tsai da zakka, wa atuz zakata, kuma ku bayar da zakka. Don haka ba lallai sai mutum yana da kuɗi kaɗai ne zai bayar da zakka ba. Na masu kuɗi wannan daban ce wadda take ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci. Kai ma wanda baka da kuɗi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa addu zakata abdanikum bi qawli la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace ku bayar da zakkar jikunan ku ta hanyar faɗin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan a cikin zikiri zaka samu komi da komi. Wa aqimi salata li zikiri, ita ma da zikiri sallah take tsayuwa. Dukkan ma ibadar da mutum zai yi babu zikiri a cikinta, to lalle wannan ibadar ba za ta samu karɓuwa ba. Don haka Allah subhanahu wata'ala bayan ya ce a tsaida sallah a bada zakka, to wanda baya da kuɗi ko dukiyar da zai bada zakka daga cikin nau'o'in dukiyoyin da ake bayar da zakka, to lalle mutum ya lazimci yawan zikiri mai yawa. Ka yawaita yin zikiri shine babbar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Wanda suka yi zikiri masu yawa su ne haƙiƙanin ahli sunnati a wurin Allah yanda Ƙur'ani ya kawo. Don haka yake cewa a tsayi da sallah a bada zakka. In kuma mutum yana da halin dukiyar da zai bayar da zakka, da gangan kuma ya ƙi bayarwa saboda ruwa, to lallai sallar shi ma ba za ta tafi ba a gurin Allah. Saboda ni Allah yana cewa wanda ba su ba da zakka kafirai ne. Allazina la yutuna zakata wa hum bil akhirati hum kafirun. Wanda ba su bayar da zakka, to lallai su kafirai ne, sun kafirce wa ranar lahira. Don haka zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, duk musulmin da baya bayar da zakka to ya shiga cikin waɗanda ake yaƙar su, lallai sai sun ba da zakka. To don haka ba lallai bane ba mutum ko baya ya ce don baya da dukiya shikenan sai ya zauna ya shiru. A'a, zikirin da za ka yi shine sakamakon abin da Allah zai saka maka da shi na sakayyar zakka. Bayan wannan kuma za ka zamo mai ƙarfin jiki, domin ka ba da zakka ka tsarkake dukiyarka ne.
To ka ba da zakkar jikinka kuma Allah zai rinka tsarkake zuciyarka baki ɗaya. Allah ya ƙara mana himma.
تنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
Atamuruna nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala ta'qilun. Kamar a ce mutum yana mamakin wani abu ne yanda ya yi, Allah baya mamaki saboda komai yana tafiya a bisa ikon sani. Sai ke cewa su wa'innan mutanen da sun riga sun san siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun karanta, sun ji irin bisharorin da Allah ya yi, kamar yadda wancan bawan Allah Abdullahi bin Salami yake cewa yadda muka san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tun kafin risala ta zo, ma'ana tun kafin a aiko shi, lalle mun fi sanin shi fiye da 'ya'yan da muka haifa. Saboda mu 'ya'yayenmu da muka haifa kafin a haife su suna ciki, akwai wanda misali zai ce ɗana in an haife shi zai zama dogo ko zai zama gajere ko zai zama malami ko makamancin wannan. Akwai illa iyaka hashashen da likitoci ne kawai za su yi, ƙila idan an dace a ce ma mace ce za a haifa, ko a ce ma namiji ne, ko a ce ma 'ya'ya biyu ne, ba kuma lalle ba ne ba ɗin su tabbata yadda aka faɗa. In ma ta tabbata yadda aka faɗa ɗin, ba zai iya daidai da wancan da za a ce in an haife shi zai rayu mai arziki, zai cika da imani, zai zama ɗan aljanna. Akwai mai bada wannan information ɗin? Saboda haka to shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka wannan information ɗin na rayuwar shi kaf Allah ya riga ya bada shi, ya sanar da shi tun kafin ya zo. Shi yasa Abdullahi bin Salam yake cewa mu mun san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fiye da yadda muka san ƴaƴayen da muka haifa, saboda mu ƴaƴayenmu sanda suna ciki ba mu san siffofinsu ba, ba mu san ɗabi'unsu ba, ba mu san halayensu ba, ba mu san shin za su yi doguwar rayuwa ba ko gajera za su yi. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka Allah ya bayar da labarin tarihinsa tun kafin zuwansa. Saboda haka wanda suka san wannan, munafunci ya hana su su bayyanar da musulunci. In suka haɗu da danginsu waɗanda sun riga ka san na san, sai a ce to lallai wannan mutumin gaskiya yake faɗa, Allah ya aiko shi. Amma in suka haɗu da manya-manyan abokan adawa tare da su, sai su ce a'a, a kafircewa wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar a bada gaskiya da shi. To shine Allah yake cewa a tamuruna nasa bilbirri, yanzu nan ku za ku umarci mutane da aikata alkhairi, shine biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sallama masa. Watan sauna anfusakum, kuma sai ku manta da kawunan ku, wa antum tatluna alkitab, alhali kuma kuna karanta littafin Allah, afala taqilun, shin ba za ku hankalta ba? Wannan aiki ya kama da abin da yake kama da rashin hankali ko? Kana kallo an shirya gada wadda ake cewa gadar zare da Hausa ko? Makirci ne, an shimfiɗa tabarma bisa tsakanin gada, tabarma za ta ɗauke ka? Sai wani ya ce ma a ka taka ka bi ta nan wurin, ka ce ma wani ya tsallake, kai kuma sai ka ce bari ka taka ka ji za ta ɗauke ka. Akwai hankali ciki? Babu hankali. To shine Allah yake gaya wa wa'innan bayin Allah nasa cewa yanzu sun umarci mutane su ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alhali kuma su su kafirce masu. To mu kuma a gurinmu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi karanta komai da Allah ya aiko shi ya sanar. Yana cewa Qur'ani na cewa ma farradna fil kitabi min shay'in, Allah bai bar komai ba a cikin Alƙur'ani sai da ya faɗe shi. Sannan kuma yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin komai. To in ka ji akwai abin da da ilimi ne ake sanin shi, akwai abin da kuma ko baka da ilimi matuƙar kana da hankali zaka iya gane shi. Wancan hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani sahabi ya zo yake cewa ji ita tas'al anil birri, ka zo ne kai tambaya akan abin da yake biyayya wa Allah. Sai ce mai albirru, ya ce mai shi bin Allah ma'ana aikin alkhairi shine abin da zuciyarka ta natsu da shi kuma baka jin kunya kowa ya ganka akan shi. Shi kuma Abin da yake saɓon Allah ko laifi shine wanda kake jin kunyar wani ya ganka kana aikata shi, sannan zuciyarka ba ta natsuwa akan aikata shi. Misali, zaka ji kunya wani ya zo ya tadda ka, amma ko ina ne ka kabbara sallah a matsayinka na musulmi, zaka ji kunya? Amma ni na tabbata wata misali da yawa wasu yanda suke zuwa in ana wani sha'ani na biki ko makamancin haka, a ce malamin islamiyya ku zai gita ya tadda ki gaban mai DJ kina tsalle kina rawa, ya zaki in kin farga? Wata zindumawa za ta yi da gudu ko? To amma kuma ta mance Allah yana kallanta ko? Shi malam iyakar shi ya nasiha, ki kula ki lulluɓa jikinki yadda Allah ya ce ita mace al'aura ce ta lulluɓa jikinta. To amma shi da ya faɗi maki, shi zai baki lada? In kuma baki aikata ba, shi zai baki zunubi? To me zai sanya shi ki ji kunya shi amma kuma ba za ki ji kunya Allah ba? Akwai hankali ciki? To lallai mu koma cikin hankulan mu, mu ji tsoron Allah, ba tsoron wani ko kunyar wani ba. Kunya lallai ɗabi'a ce mai kyau yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, alhaya'u la yati illa bi khairin. Lallai kunya ita take zuwa da alkhairai. Amma ni ka tabbatar da abinda Allah ya aikata, Allah yana kallon ka. Abinda Allah ya ce aikata, duk inda ka aikata shi Allah yana ganin ka. Abinda kuma Allah ya hana shi ma, kowane ne zai ganka, kowaye bai ganka ba, shi ma Allah yana gani, an yi rikodin ɗin shi. Ka riga ka sani ko baka zuwa islamiyya, haramun ne mace ta fitar da tsiraicinta ko? Yanda aka ce ko da wurin sallah ne mace ta lulluɓa jikinta in za ta yi sallah. Sannan kuma haramun ne mace ta rinƙa rangwaɗa muryarta a inda bai halatta ta rangwaɗa muryarta ba. Inda ake gaya wa matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma da mu ake. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytun fala takhda'na bil qawli. Kada in mace za ta yi magana ta rinka rangwaɗa muryarta don saboda wani abu na shedanci. To don saboda haka abin da kika riga kika sani, ki ƙoƙari ki nemi taimakon Allah ki aikata shi gwargwadon ikonki. Abin da kuma ka kasa, sai mutum ya ta istighfari, Allah mai rahama ne, Allah mai gafara ne, falalarsa tana da yawa ko? Allah ya tsare mu daga sharrin shedan da sharrin son zuciya baki ɗaya.
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. To kaga Allah da rahamarsa, yanda Qur'ani yake shi waraka ne, kowane ciwo kafin ya zo Allah ya riga ya saukar da warakarsa. To in har kana ganin cewa ya zan yi in bar kaza, wani abin da ka tabbatar saɓon Allah ne, to sai Allah ya laƙana mana cewa wasta'inu bis sabri, mu nemi taimakon Allah da yin haƙuri, wassalati, kuma mu nemi taimakon Allah da sallah. Kar mu manta da yawa ayoyin Alƙur'ani sun jaddada sallah saboda girmanta da kuma muhimmancinta da yadda take tsarkake bawa, ta tsarkake mai zuciyar shi, nan da nan ya koma kusa da Ubangijinsa. Talƙinin nan daga Allah subhanahu wata'ala asali ya samu yadda muka ji cewa fatalaƙe Adamu min rabbihi kalimatin. Annabi Adam alaihi salam an laƙana masa wasu kalmomi daga Ubangijinsa wanda ya karanta ya tuban ma Allah, Allah ya yafe masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya laƙana mashi Alƙur'ani saboda sirrin talƙini, inda yake cewa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi. Idan mala'ika Jibrilu yana faɗa, to lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi da irin bayan mala'ika Jibrilu ya faɗa, sannan shi ma ya faɗa. Amma a matsayi kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye ke karɓawa, innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. To don haka a bayin Allah shugabanninmu shehunan musulunci suke laƙana wa bayin Allah zikirori don saboda zukata su gyaru. In bayan ka an sharɗanta maka lallai sai ka kula da salloli biyar, Sannan sai an sharɗanta maka lallai sai ka zamo mai ladabi da biyayya da girmama na gaba. Duk inda musulmi yake na ƙwarai, to lallai wajibin shi ne ya zamo mai ladabi. Babban wanda aka fara yi wa, za a fara yi wa ladabi bayan biyayya wa Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne iyaye. Ko da yawa za mu ji daga Allah ya ce wa abudullaha wala tushriku bi shay'an, sai ce wa bil walidaini ihsana. Da yawa kuma za mu ji wa wasainal insana bi walidayhi ihsana. Duka dai daga biyayyar Allah wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai iyaye su matso kusa. Saboda haka sharaɗi ne, ba za a laƙana maka zikirin da zuciyarka za ta gyaru ba sai ka an sharɗanta maka kula da salloli biyar gwargwadon ikonka. Musamman maza, za a ce mutum lallai wajibin shi ne ya bi jam'i, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta sallar jam'i, ya ƙarfafa ta cewa in dai mutum ya samu sallah a cikin jam'i, to fifikon sallar da zai yi ita kaɗai sai ta lillinka darajoji 27, wani hadisi 25. An tambayi wani daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam makusanci cewa shin wanda yake sallah kullum shi ɗaya, menene hukuncinsa? Ya ce ɗan wuta ne. Ba bai sallah ba, ba ƙalula yake ba, a'a, yana yi amma bai samun jam'i. Aka jaddada, ya ce ɗan wuta ne. Aka ƙara tambayar shi, a'a, yana fa sallah, yana yin ta a lokacinta, amma shi ɗaya yake yi bai samun jam'i, ya ce ɗan wuta ne. Sai aka tambaye shi me yasa? Sai ce abin da ya sanya haka, kamar misali yanzu duk wanda yake sana'a, saboda me yake yin sana'a shi? Aka ce maka ka je ka saro wani abu kasuwa, misali biro, duk guda ɗaya ka saro ta ₦5. Tsakaninka da Allah, ₦5 za ka je ka saida ta? Za ka saida ₦4? Sai ka ƙara ko da ₦1 ce, saboda me? Don ka samu riba. Sai ce to duk wanda yake wa Allah biyayya, musamman sallah, ba ƙarara dan lada mutum ke ba, amma dai idan ya yi Allah yana ba shi lada, ko akwai kowa yana da wannan yaƙinin. To sai aka gaya maka idan ka je ka bi jam'i, za a lillinka darajar sallan nan da girmama ladarta, za a lillinka 25 ko 27, kamar yadda hadisan suka zo. To sai ka nace, ka dage kai sallah a gida, ai lallai ɗayan biyu ko? Kamar yadda an ce maka in ka fita nan ƙofar gida, za ka saida inda ake saida wannan abin da ka saro ₦5 5. Amma idan ka je can wuri kaza, sai aka ce in ka tsallaka titi daga can, za ka saida wannan hajar taka ₦50 50 misali. Tsakaninka da Allah, aka ga ka tsaya ƙofar gida kana saidawa biyar biyar, ya wannan mai magana yake tsakaninka da shi? Ɗayan biyu ko? In ma dai baka yadda da maganar shi ba, in ma dai sana'ar ka dama ƙarya ce, ba sana'a ba ce ko? To shine sai wannan hukunci, in ma dai ka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin cewa in ka samu sallah a jam'i ga irin darajojin da Allah yake baka, in ma kuma kai daman baka da hankali, ba musulmin ƙwarai ba ne ba. Shine dalilin da yake cewa wanda duk yake sallah da gangan bai samun jam'i kullum, ɗan wuta ne. Allah ya tsare mu. Don haka idan mutum ya kula da sallah, ita ce za ta gyara shi, yadda koyaushe Ƙur'ani yake jaddada mu: inna salata tanhi anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar. Sai kuma wani hadisi ya fassara cewa ai bayan bisabarin nan yana nufin azumi. Azumi ba yana nufin mutum ya hana kanshi ci da sha da abubuwan da aka haramta na sha'awa da rana ba. A'a, idan kana azumi, to duka gabanka ana so su ɗauki azumi. Mun ji a lokacin Saida Maryam, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, lokacin da ta zo bayan ta haifi Annabi Isa, ta taho da shi a wurin mutanenta, sai aka ce mata mi da suka tambaye ta ina ta samo jariri, sai ta ce inni nazartu lirrahmani sauma, ko ni na ɗauki alkawarin azumi na magana ne tsakanina da Allah. Saboda haka sai ta masu ishara shi jaririn nan ya ba su ansa da kanshi. Saboda haka mun ga cewa in mutum yana azumi, to duka gabanka su ɗauki azumi daga saɓon Allah, bayan ci da sha da ayyukan sha'awa. To kada idonka ya je ya kalli abin da Allah ya haramta, kada hannunka ya taɓa abin da Allah ya haramta, kada ƙafarka ta je inda Allah ya haramta.
Uwa uba, kada bakinka ya je ya girbo abin da ba za ka iya ɗauka ba. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu harsunan mu da dukkan gaban mu. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka karanta daidai, Allah ya amfanar da mu baki ɗaya, Allah ya tara mu a cikin kyakkyawan sakamakonsa. Kurakuran da muka yi saboda ƙarancin ilimi da rauni, Allah ya gafarta mu, Allah ya mamu rahama baki ɗaya. Allah ya saka wa iyayenmu da shehunanmu da malamanmu da alkhairi. Allah ya saka wa mazajenmu da alkhairi. Allah ya ƙara mu kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karɓi dukkan ibadunmu a cikin wannan wata mai alfarma. Allah kuma ya gafarta mu dukkan kurakuran da muka yi da wanda za mu yi nan gaba. Allah ya tsare mu baki ɗaya. Allah ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu. Kuma Allah ya sa mu cika da imani in ajalin mu yayi. Allah ya raya mu a cikin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kashe mu a ciki, ya tada mu a ciki. Albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, albarkar Shehu Ibrahim, albarkar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.